من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan gari na Alkammu, Wurno Local Government, cikin jihar Sokoto a ƙasanmu ta Najeriya, domin gudanar da wani aiki na ibada, sunna ta manzannin Allah, sunna ta babban shugaban halittun Allah gaba ɗai, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan aiki na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gado shi ne daga magadan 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 magada waɗanda suka koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, jigajigan malamai, har zuwa ga Sheikh Usman ibn Fodiye tagammadahu Allahu bi rahmatihi amin, wanda cikin da'awarsa da rubuce-rubucensa ya rubuta littafi ya sanya masa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ita kuma wannan ƙungiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunnati, kaga kusan abu ɗaya. Dama Shehu Usmanu ya ce hadisi da Ƙur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗaya abukina. To dama shi abukin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wa'azi da Alƙur'ani, wa'azi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'azi da aqwalul a'imma salafan wa khalafan. Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa musulmi, malamai sun yi wa'azi a wannan haɗuwa tamu, an taɓa wurare daban-daban masu muhimmanci, masu amfani. Ni gani ma ya kamata in ɗance wani abu cikin mintuttukan nan da ba su wuce 10 ba, in ambaci wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a cikin hadisi ɗin nan za mu fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kira ne zuwa gare mu, yana gargaɗi zuwa gare mu cewa mu riƙe Allah, mu koma ga Allah, mu tsaya ga Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu bi Allah. Idan muka bi Allah, Allah zai zama garkuwanmu, Allah zai yi muna mafita, Allah zai kare mu ga duk abin da muke tsoro. Ya ku yan uwa musulmi, wannan hadisi shine hadisin wani daga cikin jigajigai na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya yi masa addu'a ya ce, ya Allah, Allahumma faqihuhu fid dini wa allimhu tawila. Kun ganin ba sai na faɗa muku shi ba. Ya ce, ya Allah, ka ba Abdullahi ibn Abbas, Allah ka ba shi fahimta addini, hukunce-hukuncen addini, Allah ka sanar da shi Alƙur'ani. Da haka duk ɗalibin ilimi Mai karatun tafsirai yana da wuya ya yi majalisin tafsiri ya gama bai faɗi fahimtar Abdullahi ibn Abbas ga Ƙur'ani ba, ko ɗaya daga cikin ɗalibansa. Saboda mi? Addu'ar ma'aiki ta tabbata, kuma yaro ne matashi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai wuce shekara 10 wani abu ba, bai ma kai 20 ba, bai wuce 10 wani abu ba. Ashe kun ga yaro ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Abdullahi ibn Abbas, ya ce masa wannan hadisin, farkon hadisin, an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu radiyallahu anhuma qal: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله، قد كتبه الله عليك، قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وقال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح. Kun ji wata ibara ta Imamu Tirmizi daga cikin malamai na hadisi. Wannan ibara ya keɓanta da ita, sai ya ce hadisi hasanun, hadisi sahihun. Kenan a wasu rijalu na hadisin ya samo shi hadisi hasanun, a wasu rijalu ya samo shi hadisi sahihun. Awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu lil Mustafa wa lam yabin, يرويه عدل ضابط عن مثله معتبر معتبر في ضبطه ونقله. Sai abin da ya shafi hasan, sai ya ce hadisi hasanan ko sahihi. Da aka iya ce hasanun sahihun, in ka tafi wani wuri za ka gane hasanan, in ka shiga wani wuri za ka gane sahihun. Baka cewa a ya aka yi nan ya ce hasanun nan sahihun, nan ya ce sahihun nan hasanun. To shi adda irin wannan ibara. Wannan hadisi, ya ku yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi ibn Abbas: ya kai yaro, ya kai yaro, ni zan sanar da kai wasu kalimomi. Kalimomin nan su ne ka tsare Allah. Yaro ƙarami faɗan shekara 10 ko 10 kaɗan a lokacin da manzon Allah yake magana da shi. Ya kai yaro, ka tsare Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka tsaya ga Allah, ka tsaya inda Allah ya ce, ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya ce ka bari. Ihfazillaha, ka tsare Allah. Idan ka tsare Allah, ya hafazka, Allah zai tsare ka. Ya ku mutanen Alkanmu, ya ku mutanen Wurin Local Government, ya ku mutanen Sokoto State, ku tsare Allah, ku tsare dokokin Allah, ku kiyaye Allah, ku bi abin da Allah ya ce, ku tsaya inda Allah ya ce ku tsaya, Allah zai tsare ku, la shakka. Ihfazillaha, ka tsare Allah, ya hafazka, sai Allah ya tsare ka. Ihfazillaha, ya ce ya kai yaro, tsare Allah, ma'ana tsare dokokin Allah. Tajiduhu tujahaka, in ka yi haka za ka samu Allah duk inda kake, za ka samu Allah duk inda ka samu kanka, za ka samu Allah gaba gare ka. Ma'ana duk abin da ka sa gaba za ka ga Allah ya kama maka, duk abin da kake tsoro za ka ga Allah ya yi maka maganinsa, duk abin da kake so sai ka ga Allah ya taimake ka a kansa. Tsare Allah kawai, za ka samu Allah gaba gare ka, ba wai gaba da gaba kamar kai da ɗan adam ba, za ka samu taimakon Allah tare da kai. Kar mu manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da mushrikan Makka suka hasa mai wuta, suka Da fitina, suka yi ta ƙoƙarin ganin sai sun gama da shi, lalle sai sun kasai, sai sun yi kaza, suka yi ƙulle-ƙulle. Ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi umarni ya yi hijira ya tasamma Madina. Da shi da waye tahi? Da shi da Abubakar Siddiq. A lokacin da ya tahi, ya fita, ya bi hanya, ya bar ɗan uwansa surukinsa, shine Ali ibn Abi Talib. Amma da suka bi shi, suka yi ta tahiya da tawaga da gayya, wai ya tahi ya bar musu gari, amma kuma sai sun kamo shi sun gama da shi. Ya samu kogo ya shige. Yana shigewa kogon sai ga mushrikan sun biyo. Abubakar Siddiq, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce, ya Rasulallah, ai da sun ɗan rega, da sun ɗan leƙa, ai da sun gane mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haba Abubakar, ma taqul bisnaini lahu thalithuhuma? Yanzu me za ka ce ga mutum biyu waɗanda Allah ne na uku? Mutum biyu waɗanda Allah ne na uku ɗinsu, me za ka ce? Me suka tsoro? Me zai hana su rayuwa? Me suka gudu? Me suka gudun ya faru? Idan ya zan Allah ne tare da kai, me ka rasa? Idan kana tare da Allah, akwai abin da kake buƙata ga wani? Ya ce mai, to me kake gani ga mutum biyu waɗanda mutum biyu ɗin nan Allah ne na uku ɗinsu? Irin wannan ta faru ga Annabi Musa alaihi salam. Shi ma lokacin da ya yi gargaɗi ga jama'arsa, ya yi musu wa'azi, ya yi kira, ya yi yekuwa, duk abin da ya faru na abin da aka yi na muƙabala tsakanin Annabi Musa da 'yan sihirin Fir'auna. Duk abin da aka yi, aka yi, ya ga dai babu magani, babu makawa, illa a sa rundunoni da makamai a turmuje Annabi Musa da Annabi Haruna da jama'a da suka yi imani da su. Shi kuma Allah ya ba shi umarni, ya hore shi ya bar garin nan, ya hita, ya hita, ya yi hijira. A lokacin da ya yi hijira, ya bi hanya, da Fir'auna ya jiya, shi ma sai ya haɗa rundunoni na ko'ina, ya yi yekuwa, ya ce, sun za ku haɗu ko'ina, an ka yi gargaɗi, an ka hito, sai an ka bi wa? Aka bi Annabi Musa da shi da Haruna. Suna tahiya sai mutanen Annabi Musa suka hango rundunar Fir'auna. Su ma mutanen Fir'auna sun ka hango jama'ar Annabi Musa. Alaramma, kada ka ce na ƙyale ka, babu lokaci, amma falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى.
Na'am.
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Me ya ce musu?
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Alhamdulillah. Lokacin da jama'a guda biyu na Fir'auna, runduna jama'ar Annabi Musa da Haruna, sun ka gane su, Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da mutanen nan guda biyu kowa ya ga wani, qala ashabu Musa, sai rundunar Annabi Musa, jama'a Annabi Musa, sun san an yi su yawa, sun san su yan kaɗan ne, suka ce inna lamudrakun, suka ce za a riske mu. Sai ya ce musu mi? Kalla, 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 inna ma'i rabbi sayahdin. Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni, zai kuɓutar da ni. Tun da ya ce in tahi, nittahi, ba abun da zai faru. Don haka manzon Allah ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka roƙo wani abu, komi za ka roƙo, ko menene, roƙa ga Allah, shine mai ba kowa, mai baka duk bai baka, in bai baka ba, kyautarsa in ya baka ba ta tashi. Duk wanda ya baka, in Allah bai ce ya baka ba, wallahi kyautar ba ta yi. In Allah ya ce ciyaman na ƙaramar hukumar Wurno kamin a tashi wa'azin ga zai ɗebo ɗaurin 50,000 ya baka, wallahi ba wanda ya hana, ba wanda ya isa ya hana, sai ya baka su. Don haka duk mai baka, in Allah bai ce ba, kyautarsa ba ta tashi. Da haka in za ka roƙo, fas'alillah, roƙi Allah shi kadai.
Amma cikin wannan kuma ba a hana ka roƙi mutum ga abin da yake iyawa ba. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka neman taimako, nemi taimakon Allah. Allah, muna neman taimakonka, ya Allah, ka taimake mu a wannan ƙasa tamu. Allah, ka yi muna maganin ta'addanci. Allah, ka yi muna maganin ta'addanci. Allah, ka yi muna maganin tsadar rayuwa. Ya Allah, ka yaye muna musibar tsadar rayuwa. Ya Allah, in laihinmu ne, Allah, mun tuba. Allah, mun tuba. Allah, ka yahe muna, ka yaye muna. Allah, ka yahe muna, ka yaye muna. Allah, ka yahe muna, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Yace wa alam, ka sani, annal umma, da a ce al'ummar duniya na farko da na ƙarshe gaba ɗai, lawujtama'at, da za su haɗu gaba ɗai, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani mulki ko da wata kujera ko wasu kuɗi ko wasu ɗaukaka ko wani cigaba ko wani alkhairi ko menene, manzo Allah ce lan yanfa'uka, ba su iya amfanar da kai, illa bi shay'in, sai da abin da dama qad katabahu Allahu lak, dama Allah ya kaddar sai ka samu abin. Wa in ijtama'u, da duk jama'a sun haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, akan ba kai ba ne, akan ba su yadda ka zamo ba, akan ba su yadda ka samu ba, akan ba su yadda ka ci gaba ba, akan za su cutar da kai, lam yadurruka, ba su iya cutar da kai, illa bi shay'in, sai da abin da qad katabahu Allahu alaik, Allah ya kaddaro abin sai ya samu ka, sai ya faru gare ka, ko da tuntube ne, ko da taka kaya ne, ko da wata musiba ne, ko da fasara ne, ko da faɗuwa ne ga takara, ko abin da ya kama da haka. In ba Allah ya kaddaro ba, ba wanda ya isa ya hana. Rufi'atil aqlam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi, rufi'atil aqlam, ya ce alƙalumar da aka rubuta abubuwan da za su faru an gama rubutu, an ɗauke. Wajaffatis suhufu, littafai kuma sun bushe. Sai ce Tirmizi ya ce hadisi hasan ne kuma ingantacce. Ya Allah, abin da ni faɗa takaitacce, ɗan gajeren lokaci, Allah ka amfanar da ni da mutanen Wurno Local Government da mutanen wannan gari na Alkammu, gari mai albarka. Ban manta da masallacin nan ba, lokacin da aka buɗa shi, ni ne na zo na jagoranci buɗe wannan masallaci shekaru masu yawa da suka wuce. Allah ka sa mu Alkammu da Wurno da Sakkwato da Baliyo da Shagari, duk Allah ka sa musu albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Malam Daliyo, Allah ya saka da alkhairi. Ya karanta mana wani hadisi wanda wannan hadisin idan ka kalle shi kawai, malam, ya ishe ka rayuwar duniya. Ka san da ɗan adam bai iya ma komai sai abin da Allah ya tsara ma. Komai kaga ka samu, Allah. Komai kaga ka rasa, Allah. Duk abin da Allah bai rubuta za ka same shi ba, duk wahalar da kai, wallahi ba ka samu shi. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka, insha Allah, ba tare da